Alhamdulillah. Shi wannan takarda ana samun wannan hadimi da yake jikin wannan takarda, ana rubuta shi a allo da tawada insha Allahu. Sai a sami ruwan zamzam, ruwan zamzam sai a wanke da shi. Za a nemi gida wanda yake kamar sabo-sabo haka, wanda babu komai a cikinsa. Yauwa, za a nemi ɗaki ɗaya daga cikin wannan gida a yi haƙa daidai faɗin wannan ƙwaryar. Yauwa, idan an yi haƙa daidai faɗin ƙwaryar nan, sai a sa ƙwaryar a ciki, sai a ɗibi wannan rubutun sai a zuba shi a ciki, sai a nemi jini ko na wani irin dabba ne. In ka ga kuma Allah ya ma hore maka, kana iya siyan kowace kalar dabba ka yanka ka zuba jinin a ciki. Yauwa, za ka nemi samfur, za ka rubuta adadin da kake da buƙata, ka rubuta sai ka ƙona shi ya zama gari, ya zama toka, sai ka zuba shi a cikin wannan jinin. Sannan sai ka nemi samfur irin wanda ka ƙona ɗin shi ma sai ka sa shi a ciki. Akwai wani tsohon turare wai gargadol jinni, wasu sun san shi da gargado, wasu kuma da gargadol jinni. Kowanne aka samu zai yi. Yauwa, sai a zuba shi a cikin wannan jinin. Yauwa, sai a ɗan rage kaɗan, sai a sami farin ƙyalle, sai a rufe wannan ƙwaryar, sai a yayyafa a kai. Sai a nemi wannan fefe sai a ɗora a kai, sai a ƙara nemo jan ƙyalle sai a rufe wajen nan da shi gabaki ɗaya. Idan an rufe gabaki ɗaya, za a nemi wannan turaren na gargadul jinni, za a yayyafa shi a cikin wannan wajen gabaki ɗaya. Insha Allah, ina zuwa. To masha Allah, na ɗan uzuri ya riƙe ni. To idan an nemi farin ƙyallen nan an sa, za a nemi fefe sai a ɗora a kai. Sai a nemi jan ƙyalle shi ma sai a rufe shi gabaki ɗaya. Yauwa, sai a yayyafe wannan ɗakin da wannan turaren gabaki ɗaya. Yauwa, sai a miƙe tsaye a ja ajib ya shama rushil jinni, ajib ya shama rushil jinni a tsaye 111 insha Allah. To sai a fito daga cikin wannan gida a rufe shi, ba za a ƙara shiga wannan gida ba sai bayan kwana 3. Ba za a ƙara shiga wannan gida ba sai bayan kwana 3. Haɗarin da yake cikin wannan sirri shine duk wanda ya shiga wannan gidan bayan kwana 3 bai yi ba, to gaskiya sai dai a ɗauko gawar shi. Wannan shine haɗarin sirri. In aka yi aiki yau, gobe, jibi wani ya shiga, to wallahi sai dai a ɗauko gawar shi. Shine haɗarin da yake cikin wannan sirri insha Allah. Sannan turaren gargado ɗin za a gan shi da gargado, mai fesar da wutan nan, za a gan shi da kai uku. Kai ɗaya na fesar da wuta. Sannan idan ka duba jikin kwalin turaren, za ka ga rubutu ne da rubutu na China, da rubutun China a jiki. Sannan za ga kuma daga nan gefe an yi translation ɗin shi da gargado, ko ka ga gargadul jinni. Turare ne na ƙasa China da suke yi, tsohon turare ne insha Allah. To wannan shine dai wannan takarda insha Allah. Ga ta nan, takarda ce mujarraba, takarda ce a bar riƙewa, takarda ce a bar so. Mun sami wannan takardu daga wani bawan Allah, Shehu Da'iman. To Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara sam soyayyar ma'aiki a cikin zukatanmu baki ɗaya insha Allah. Wannan sirri ne mujarrabi, mujarrabi insha Allah gare ku ga 'yan uwa. Sai a yi ƙoƙari a ajiye wannan sirri domin wata rana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar musulmi, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Ya aka ji da hidindimu na sallah? To Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Amin. A yau muna ɗauke da tsaraba Ta sallah insha Allahu, Eid Mubarak. In Allah ya so ya yarda ba. To masha Allah, Allah ya datar da mu baki ɗaya. Wannan asiri da ake gani na wannan aljani da yake a durƙushe. Wannan asiri asararai ne waɗanda suka gabata tun zamanin mulkin Annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam. Waɗannan sun fita a cikin wasu littattafai na Riyadul Hakim. Wannan littafi ba a ko'ina za a iya samunsa a faɗin duniya ba, saboda tun da ake a duniya ba a taɓa yin hatsabibin littafi wanda ya ɗauki sirrika na koyar da kowane irin ilimi da kake so ka koya za ka samu. Saboda shaharar da wannan littafi ya yi, hatta Yahudawa da Kiristawa suka ɗauki wannan littafi suka fassara shi da suna Tikatris. Duk wanda ya mallaki wannan littafi in dai duniya ce, wallahi lazim ya samu. Kuma zai sarrafa aljani fiye da yadda kake tunani. Zai zama sarrafa aljani a wajen shi, shi ya fi komai sauƙi. Amma sai dai haɗarin da yake cikin wannan littafi a garin bibiyar koyon ilimin da yake cikinsu, wasu ba a sanya rayuwar tasu ta kasance ba. To, kaɗan ne daga cikin asararan da na fitar na wannan littafi da wannan littafi na Riyadul Hakim. Littafi ne na Annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam. Idan ka kalli zubin alƙalama, za ka ga zubin alƙalama ne waɗanda ya shuɗe ba tun zaman ƙarni na 10 na can baya da ya shuɗe. Wallahi azim wannan sirrin mujarrabin ne insha Allah game da saukar da dukiya ko kuma wasu uzurrurruka. Yawwa, to amma sai dai a kula, kar ka ga an baka sirri ka yi amfani da shi ba ta inda ya dace ba. A ni ba zan yarda ba gaskiya. Daga yau duk sirrin da na bayar, duk wanda ya yi amfani da shi insha Allah ya samu biyan buƙata, to ina roƙo da ya ja salatul fati 1111 hadiya ga masoya, hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine.